Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake gayyato muku manya-manyan baƙi waɗanda suke fitattu kuma jajirtattu a cikin matasa da muke tattaunawa tare da su game da al'amuran da suka shafi rayuwa ta yau da kullum, da al'amuran da suka shafi sana'a, kasuwanci da gwagwarmaya ta rayuwa da abubuwan da za su taimaki al'umma baki ɗaya. Kasancewar tasirin matasa a cikin al'umma da kuma kasancewar su ƙashin baya na jama'a, waɗanda idan suka gyaru al'umma ta gyaru, idan kuma suka lalace, Allah ya kiyaye, al'umma ta lalace. Masu bibiyar mu kai tsaye ta tashar mu ta Africa TV 3, muna muku fatan alkhairi. Hakanan waɗanda ke bibiyar mu ta tashar mu Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM, kuma muna muku fatan alkhairi, muna kuma ƙara yin barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Shirinmu na yau ya samu bakuncin wani fitaccen matashi jajirtacce wanda yake misali a cikin dubban matasa, wanda kuma ya yi tattaki takanas ta birnin Shehu, wato jihar Sokoton Najeriya kenan, wanda muke tare da shi kai tsaye yanzu haka a cikin wannan studio, wato Gwani Nura Abdullahi Bello, wanda Gwani Nura Abdullahi Bello shine Modibban Sokoto a ƙarƙashin jagoranci na Sarkin Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ranka ya daɗe Malam, ko ce Gwani Nura Abdullahi Bello, muna maka barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda na gabatar da bakon nawa, wato Gwani Nura Abdullahi Bello a Modibban Sokoto, shine wanda za mu tattauna tare da shi a yau. Za mu ji wato bayani game da rayuwar Gwani da kuma irin gwagwarmaya da aka sha har ya zuwa kan matakin kasancewar shi Modibban jihar Sokoto, wanda wannan shugabanci naɗi ne kai tsaye daga mai alfarma Sarkin Musulmi na tarayyar Najeriya. Modibbo, kafin mu shiga cikin bayanai, ga ka a cikin jihar Kano. Shin wannan shine karo na farko na kasancewarka a jihar Kano?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hakikanin gaskiya wannan ba shi bane karo na farko.
Na'am.
Ko in ce ma ba zan iya lissafe shi ne na nawa ba, la'akari da yawan shigowa da nake yi wannan jiha mai albarka.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Ma'ana ita jihar Kano kenan shigowa ake yi, ba a taɓa yin wani zama na karatu ko na ɗaukar lokaci ba?
Gaskiya na ga ban taɓa wuce abin da fi sati 2 ba.
Ok, masha Allah. To za mu so mu ji takaitaccen tarihin Malam Nura Abdullahi Bello.
To, kamar yadda ka ambata dai farko, sunana Nura Abdullahi Bello cikakke. Cikakken sunana shine Nura Abdullahi Bello, wanda ni ɗan asalin haifaffen jihar Sokoto ne. An haife ni a wata unguwa da ake ce ma Gwiwa, wadda take a cikin ƙaramar hukumar Wamako, Wamako Local Government, wanda an haife ni a 2 ga watan 2, shekara ta 1995, 1995 kenan.
Masha Allah.
Wanda a cikin wannan unguwa ta Gwiwa na yi karatuna na naziri da firamare a wata makaranta da ake ce ma Halliru Rijiya. Duk da dai ba ita na kammala ba, na yi primaries da dama. Halliru Rijiya, Yahaya Abdulkarim, amma na kammala karatuna na firamare a Ahmad Bello Special Schools wadda take Samarot.
Na'am.
Na kuma yi karatuna na secondary shi ma a makarantun ne da dama, kama daga SSCOE Staff Schools da kuma makarantar Attahiru Bafarawa wadda take ita ma a Low Cost, Zuru Road kenan.
Na'am. Na'am.
Sai kuma na kammala duka-duka a makarantar Alhuda, Alhuda Schools wadda ita kuma take can Bafarawa Estate.
Masha Allah.
Wanda mu ne set na farko da muka kammala wannan makaranta a shekarar 2013.
Na'am.
Daga bisani na jona a School of Matric Wadda ake karatun share fage na shiga jami'a. Na samu, idan zan iya tunawa, na samu maki 236 ko da 46, wanda na samu course na computer science, gurbin karatu a
Ma'ana wannan makin JAMB kenan?
Eh, makin matric. School of Matric. Su ma yanayin makin da ya ci shi zai determine wani course za a ba mutum.
Na fahimta.
Amma ko a lokacin na ga cut off mark na medical courses 230 ne. To na samu 236 nake tunani. Sai na samu computer science.
To.
Duk da cewa lokacin na fi ra'ayin karatun medicine and surgery.
Ɓangaren lafiya kenan.
Eh, ɓangaren lafiya shine abun da nake mafalkin karatu tun a primary. To amma kuma Allah dai bai sa shi na samu ba. Na samu computer science na sai na jona na ci gaba. Shi na karanta har Allah ya sa na kammala jami'a, kuma na yi bautar ƙasa a jihar Taraba.
Jami'ar Ɗan Fodiyo kenan?
Yeah, yes, Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Na yi bautar ƙasa shekara ɗaya ko shekara ɗaya da ta gabata.
Masha Allah, tabarakallah. To, Malam, ko in ce Gwani Nura Abdullahi Bello. Baya da kasancewarka ɗalibin ilimi musamman a ɓangaren harkar ilimi na zamani, haka nan a matakin karatu na Alƙur'ani, ko in ce a karatu na addini musamman ɓangaren Alƙur'ani, shi ma ka taka rawa ƙwarai da gaske. Kamar yadda nake gani a wato laƙabin sunanka, ana maka laƙabi da Gwani, wanda Gwani shi ma wani mataki ne da mutum yake kaiwa na ƙwarewa, na ƙololuwa in ce a cikin Ƙur'ani, wanda malamai na Alƙur'ani ne suke tabbatar da nauyin mutum su ba shi wannan matsayi. A waɗannan ƙananan shekaru da ka samu wannan suna na Gwani, shin laƙabi ne kawai ko kana da wani wato tarihi na musamman a ɓangaren Alƙur'ani?
Eh to, wannan laƙabi ya samo asali ne bayan ina ga taka rawa da aka yi ta musabaƙa Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Wanda ita musabaƙa na fara ta ne tun shekarar 2015.
Na'am.
Kuma Allah ya sa na kammala ta. Dama dai a nan Najeriya idan mutum ya zo na ɗaya a mataki na tafsiri, to shine ya kammala, ba zai sake ba. Ba zai sake ba a mataki na ƙasa.
Na'am, na'am.
To sai shekarar 2023 Allah ya sa na kai wannan matakin na yin na ɗaya a matakin tafsiri, wanda yanzu an hawala first category zuwa matakin ƙira'at.
Na'am.
To bayan wannan, duba da wannan ne dai aka shi malamin da gwanin da ya bani wannan matsayin ya yi tunanin bayar da shi.
Na'am.
Kuma duka duka ba a jima da bayar da shi ba. Na ga nan wata kaman 5 za a ce ko 6 da suka gabata.
To yaya rayuwar karatun Alƙur'ani ta kasance?
To shi karatun Alƙur'ani gaskiya abu ne da muka fara tun lokacin yarinta ƙwarai da gaske. Amma dai fara hadda gadan-gadan ban fara ba ina ga sai lokacin da na kai kusan shekara 17. Wanda a wannan makarantar da na ambata maka ɗazu, makarantar Alhuda, A nan ne na fara harda sosai dai.
Na'am. Masha Allah.
Saboda suna amfani da tsari na convention, Islamiyya da Ƙur'ani da boko ana tafiya tare haka.
Masha Allah.
So a nan na yi senior secondary na, kuma a nan ne na fara hadda.
Kuma a nan ka haɗa Ƙur'ani?
A'a, ko da yake na shiga makaranta a SS2, SS2 ɗin ma third term. So tsakanin third term ɗin SS2 da SS3, nan ne na yi hadda daga farko dai ina ga zuwa daga Suratul Baqara zuwa Yunus. Bayan mun, kafin mu rubuta WAEC mu gama kuma na ci gaba da haddan na kai zuwa Nahal. So bayan na kai Suratul Nahal na je zuwa garin Gusau. A can na samu haddace daga Suratul Nahal har zuwa Suratul Nas. To a wata makaranta da ake ce ma Madrasatu Thalitha.
Na'am.
Wadda take nan Gusau ƙarƙashin jagorancin malamai da dama. Daga cikinsu akwai wani malami da ake ce ma Malam Nura Abubakar. Shi ne malamin da na fi lizimta a ita wannan makarantar ta Salisa gaskiya.
Masha Allah.
Na'am.
Gwani Nura Abdullahi Modibban Sokoto. Al'amari na karatun Alƙur'ani yana daga cikin wato abubuwa da da yawa daga cikin iyaye suke sha'awarsa. Kuma wataƙila da yawa daga cikin matasa Ko yara masu tasowa suke shan wahala a kansa. Wane irin wato hanyoyi ka bi kai wajen haddace Alqur'ani a lokacin da kake neman hadda?
To gaskiya, kamar yadda ka faɗi, hadda Alqur'ani abu ne da yake da challenges ƙwarai da gaske. Musamman la'akari da cewa mu Ajamawa ne ba Larabawa ba. Saboda haka a matakin farko muna haddacewa ne ba tare da misali mutum ya san ma'ana ba.
Haka ne.
To ka ga duk abun da yake haka kuma zai zama da challenge ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Duk da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe Alqur'ani. To amma tare da haka a lokacin ni abin da nake ganin kamar ya taimake mu ƙwarai da gaske, efforts kamar pressure ta malamai. Malaman da muke karatu gare su suna matsa mana sosai gaskiya. Har ya kai matsayin da idan ka yi wasu adadin kurara a shafi ba za a karɓi haddan ba. Za a ce ka je ka sai ka je ka sabunta.
Sai an sabunta hadda kenan.
To wannan abun ya sa idan za a je za a yi da kyau sosai. Mutum zai zauna ya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Bancin haka sai kuma kulawa iyaye, bancin makaranta a gida ma ana tsawatawa. To wannan abun shi zai sa in an zo gida a yi, in an je makarantar ma a yi.
Haka ne.
Sannan daga cikin abin da ƙila zan iya cewa ya ƙara taimaka min wurin sauƙaƙe wannan hadda, kamar yadda na gaya ma shekaran farko, a nan makarantar boko ne.
Na'am.
So ina da wasu abokani waɗanda su ne suke kamar nake kallo a matsayin madibi, suna pushing ɗina ƙwarai da gaske. Wanda daga cikinsu akwai wanda ake ce ma Munir, Munir Aliyu Ayaro, yanzu medical doctor ne. So lokacin muna secondary ko da muka haɗu shi ya haddace hizib 30 already.
Masha Allah.
Kuma Allah ya ba shi sauti mai daɗi na karanta Alqur'ani.
Masha Allah.
So wannan yawan ganin shi da yawan abun nan ɗin sautin shi ya sa ko da yaushe nake jin ina so in kai matakin da yake.
Masha Allah. Masha Allah, tabarakallah.
Lalle da shi da wani da ake ce ma Ismail. To duka aji ɗaya muka yi, Ismail Ibrahim Ali. So su ne gaskiya wannan kamar competition ƙoƙarin cin musu. To shi ne abin da ya ƙara pushing ɗina ƙwarai da gaske.
Eh. Kaga a kan wannan gabar akwai wani darasi na abokantaka da mutanen ƙwarai da kuma tasirantuwa da mutanen ƙwarai.
Na'am, na'am. Tabbas.
Tunda kamar yadda ka yi nuni, kasancewar alaƙarka da su waɗannan matasa da ƙoƙarin da ka gani a gare su ya baka sha'awar ganin cewa ya kamata kai ma ka je zuwa ga matakinsu.
Tabbas. Tabbas, tabbas.
Na'am.
Lallai.
To, Modibbon Sokoto, a cikin ikon Allah bayan hadda kamar yadda ka yi bayani, an taɓa wato alli ko in ce an shiga gwagwarmaya a fagen musabaƙa.
Na'am.
Yaya aka yi ka tsinci kanka a harkar musabaƙar Alqur'ani mai girma a tarayyar Najeriya?
Na'am. Na'am. To kasancewar karanta Alqur'ani mai girma da tajwidi, tsantsa da kuma saututtuka a Najeriya dai bai cika sai an ambaci musabaƙa. La'akari da irin gudunmuwar da ta bayar da kuma rawar da ta taka a wurin ganin cewa abun ya watsu ƙwarai da gaske.
Na'am. Take bayarwa gaskiya ne. Na'am.
To wannan za ka ga galibi misali abokanin da ake haɗuwa cikin gwagwarmaya ta hadda Alqur'ani ɗaya biyu sai ka ga suna musabaƙa kuma suna ba ka shawara akan cewa ya kamata ka shiga saboda ƙara gogewa ƙwarai da gaske. Da kuma malamai su ma haka, wannan malami in baya yi za ka samu wani yana yi.
Haka ne. Haka ne.
To wannan shine abin da ya sa muka ji akwai interest na ayi musabaƙan. Kuma daga makaranta ake sanya sunayenmu, kuma makarantar mu suna da tsarin da idan aka saka abu ba halin ka ce ba za ka yi ba. So to da haka dai aka yi building interest na shiga wannan musabaƙa ɗin.
Na'am.
Na'am.
To daga wani mataki kenan ka fara musabaƙa bayan haɗa Alqur'ani ko kafin haɗa Ƙur'ani?
To ina tuna ina ga ko da na yi hizib 20 kamar na kammala hadda. Lalle na kammala hadda. Hizib 20 kuma shine matakin da na fara yin musabaƙa.
Na'am. A haka aka tafi ma'ana daga matakin hizbi na 20
Ah kamar eh, daga hizib 20 na fara yi a matakin jiha 2015 kenan.
Na'am. Eh, na'am.
Matakin jiha na zo na uku. Dama na ɗaya da na biyu suke zuwa national. Na ɗaya shi zai karatu, na biyu reserve.
Haka ne.
So ka ga wannan matakin ba ni cikin tsarin waɗanda za su je.
Haka ne. Na'am.
So sai 2016 na yi hizib 40. Shi kuma Allah ya ban sa'a na zo na ɗaya a mataki na ƙasa, na zo na 12. An yi national a Nasarawa State Lafiya. Na zo na 12 lokacin.
Na'am.
Kasancewa ta ka ga mataki na farko akwai challenges kuma matakin ƙasa akwai munafasa ƙawiyya ƙwarai.
Haka ne. Akwai, akwai gasa mai tsanani.
Eh, mai tsanani ƙwarai da gaske, kuma mu shine karo na farko.
Na'am.
Sai 20 16, 17 sai na je zuwa hizib 60. Dama kuma tun da na riga na kammala ba lokacin ne nake hadda ba.
Mm. Na'am.
Na je matakin hizib 60, Allah ya ban nasara na ɗaya a Sokoto. A musabaƙan ƙasa sai na zo na biyar Kwara.
Ikon Allah. Na'am.
Eh, Ilorin shekaran shi ma an yi challenge ƙwarai da gaske.
Eh, an fafata kenan.
Kusan duk ya, yes, daga na ɗaya zuwa na bakwai duka ba wanda yake da danja ko ɗaya.
Mm. Ƙasa da. Ikon Allah.
Haka ban mantawa daga na biyar ni kenan zuwa na ɗaya ɗan Borno duka ba bambancin 2 marks.
Mm. Ikon Allah.
Ni ina da 97.7, na ɗaya yana da 99.5. Ina no 99.1 ina ga point one.
Ikon Allah. Na'am.
So kaga babu difference sosai, duka 'yan points ne haka points.
Ba wata tazara. Mm. Haka ne.
To sai wannan 2017 kenan, kaga shine mataki na farko da na fara samun shigowa cikin list a national.
Mm. Haka ne.
Sai 18 na sake maimaita 60 a national, na zo na takwas ma ko na tara ina tunani.
Mm. Mm.
Kaga an ɗan koma yauwa.
An, eh.
Sai 2020 na matsa matakin tafsiri, na zo na ɗaya a Sokoto a musabaƙan ƙasa Lagos kenan aka yi ta.
Mm. Mm. Eh, na'am.
Na zo na bakwai a tafsir.
Ikon Allah. Ana ta, ana kwan gaba kwan baya Na'am.
Eh, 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 eh. Haka 2021 an yi a nan Kano. Shi ma na zo na ɗaya Sokoto, a Kano na zo na shida.
Eh. Ikon Allah.
Haka.
Baka karaya ba.
Eh, to a 2022 sai na ce a ni na kammala na abun nan.
Ka kammala musaba.
Tun da dai na kai matakin tafsiri sai shawarwari dai na wasu daga cikin maluma musamman suka ba da shawara cewa a dawo a ƙara fafatawa.
Eh. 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 Na'am.
Gaskiya ni da har na ce na kammala na abun nan.
Ikon Allah.
To shi ya sa 2022 ban yi ba wadda aka yi Bauchi kenan. Sai 2023 Zamfara ɗin Allah ya ƙaddari na dawo kuma sai na samu first position a mataki na ƙasa.
Mm. Masha Allah, tabarakallah.
Wanda duk wanda ya samu na ɗaya a wannan matakin shi ake naɗawa a matsayin gwarzo.
Eh. Eh.
Gwarzon shekara aka, aka naɗa a nan Zamfara.
Na'am. Mm. Masha Allah.
Lokacin da daga nan ne kuma na samu dama zuwa musabaƙa ta duniya wadda aka gudanar a Kuwait a 2023 November.
Mm. Mm. Na'am.
Ita kuma cikin ƙasashe 67 Allah ya ban nasara na zo na takwas. Ita ma an samu munafasa ƙawiya tsakanina da na ɗaya maki ɗaya, maki ɗaya na zo na takwas.
Mm. Masha Allah. Eh. Ikon Allah.
Haka wannan munafasar ta kasance kuma ita ne musabaƙa da na yi ta ƙarshe.
Eh. Mm.
Wannan a taƙaice kenan game da steps ɗin da aka bi har Allah ya kawo wannan mataki da ake.
Ikon Allah. Masha Allah, tabarakallah.
Na'am.
Wato
Na'am.
mai girma Modibbo, Modibbon Sokoto, a cikin wannan ƙananan shekaru kai wannan fafatawar gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kuma har Allah ya sa ka samu waɗannan nasarori da dama.
Na'am, na'am.
Ah, ya a cikin yanayi na ƙuruciya da ake gabatarwa da sauransu, kai gaba ɗaya karatu shine abin da ya fi ƙayatar da kai, ba ka irin wasanni irin na yara ba?
Mm. Gaskiya na yi wannan lokacin ana yi ƙwarai da gaske.
Na'am. Mm.
Abin da ya shafi ɗan ball na unguwa haka, irin TV game da sauransu duka ana yi.
Eh.
Illa dai komai yana da nashi lokaci.
Na'am.
Kamar yadda dai Bahaushe yake cewa a taɓa kiɗi a taɓa karatu.
Haka ne.
To haka ne dai gaskiya. Ba wai himmar duka duka ta koma gefen karatu ba. Saɓanin ƙila wasu abokaninmu da ba su da lokaci na wasa.
Mm. Na'am. To ga kira ya fara shigowa muna ba.
Ni gaskiya ina ɗan taɓa. Na'am.
Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da shigowa Africa TV 3.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Fatima daga Kaduna.
To Malama Fatima, ga ki a cikin shirin dandalin matasa tare da Modibban Sokoto, wato Gwani Nura Abdullahi Bello. To ina ganin Malama Fatima ta ainihin samu matsalar na'ura.
Mm.
Na'am, Malam Modibbo.
Na'am. Wannan gaskiya ka ga ba an ɗan tattaɓa ɗin.
Na'am.
Ana ɗan ball na unguwa haka.
Eh, amma ba a shagala gaba ɗaya.
A ni ko lokacin da na yi ball bani da team. Kamar yadda ake unguwarmu ace wannan yana da team.
Eh, eh.
Za a yi match, za a yi training a kawai.
Kai dan nishaɗi kawai kake yin ta.
Eh, duk lokacin da na samu ne zan je a matsayin exercise a taɓa.
Mm.
Amma bani da ayyanannen team gaskiya.
Na'am. Mm.
Mm.
To, mai girma Modibban Sokoto, an taɓa boko, an taɓa addini.
Mm. Na'am.
Dan na ga kamar har baitittuka na Larabci kana haɗawa ko?
Na'am.
Ya aka yi ka tsinci kanka ka tsinci kanka cikin mawaƙan Larabci bayan kasancewarka Alaramma kuma ƙwararre a ɓangaren computer science?
To. Na'am. To gaskiya shi dai sha'awa ta waƙoƙin Larabci abu ne da ya jima ƙwarai da gaske.
Mm.
Wani sha'iri da ake ce ma Tamimul Barghuthi Ash'ar ɗin shi suna burge ni ƙwarai tun ban ma fahimtar me yake cewa.
Na'am.
Da kuma wani malami da ake ce Malam Ra'is Sodangi Gusau, shi ma na yi sauraren ash'ar ɗin shi ƙwarai da gaske. To wannan shi ya sa min son shi'ir ƙwarai da gaske. Amma fara rubutawan duka ina ga a 2022 ne.
Ok, sai bayan 2022 Ka fara gwada rubuta ƙasida.
Eh, gwada rubuta ƙasida. Eh, haka. Na'am.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin mun rasa wannan kira. A ga dukkan alamu akwai matsala ta na'ura da yake an yi ruwa a gurare da dama.
Na'am.
Muna fatan Allah ya sa ruwa ya zama mai albarka.
Amin, amin.
Mai girma Modibban Sokoto,
Shaka.
Kamar yadda muka gabatar, rayuwarka akwai tarihi mai dama. An yi karatun boko, An yi karatun addini, an haddace Alkur'ani, an shiga musabaka.
An taɓa.
A tsawon wannan lokutan da ka ɗauka gabaki ɗaya, salamu alaikum, afwan. To a cikin wannan lokuta da ka ɗauka a cikin gwagwarmaya ta rayuwa, galibi za ka tarar wasu iyaye na ƙarfafa yaransu a ɓangaren boko, wasu iyaye na ƙarfafa ɗiyansu a ɓangaren addini, wasu kuma na gwamawa gabaki ɗaya da dai sauran ra'ayoyi na iyaye gabaki ɗaya. To kai da ka taɓa wayannan gabaki ɗaya, yaya kake ji? Sannan kuma wane irin tasiri ka samu sakamakon haɗa ɓangarori da dama na ilimi a wannan yanayi?
Gaskiya ba za a iya misalta ƙila irin yadda yanayin nake ji ba da kuma alfahari da haɗawa biyu ɗin da an kai. Saboda na farko dai na share ma kaina tantama ta cewa ƙila mutum ba zai iya haɗa biyu ɗin ba kamar yadda wasu suke tunani. Na biyu kuma na ga impact na abin ƙwarai da gaske.
Afwan, za mu dawo kan gaban nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, bismillah malama, suna kuma daga ina ake kira?
Ummul Bashar daga Mina.
Wace ce?
Ummul Bashar, Ummul Bashar daga Mina.
To Ummu Mubashar daga Mina, bismillah. Ga ki a cikin shirin Dandalin Matasa tare da Modibban Sokoto. Da fatan kin ji da tattaunawar tamu take gudana.
Na'am, ina gaida malam kuma muna so a sa mana albarka.
To Allah ya sanya albarka. Da fatan kina da yaran da kike fatan su zamanto kamar Modibban Sokoto.
Na'am.
Na ce da fatan kina da ɗiyan da kike fatan su zama kamar Modibban Sokoto.
Na'am. Ina so malam ya sa mana albarka, mu ma mu zama mahaddata wata rana mu ma mu zama kamar su.
To masha Allah.
To Allah ya sa su zama. Allah ya sa albarka.
To malam yana godiya kuma yana muku fatan alkhairi tare da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Afirka TV 3 insha Allah.
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske Ummu Mubashar.
Ga ƙanwana. Ga ƙanwata. Babu sauraro. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Sarra'u.
Sunan Asma'u.
Sarra.
Muna malam.
Na'am. Yanayin muryar ba ta fitowa sosai.
Muna son mana addu'a.
To malam ya muku addu'a tuntuni, Allah ya sanya muku albarka. Allah kuma ya sa ku kasance.
Muna son malam ya mana addu'a, Allah ya mana albarka.
To masha Allah, malam yana jin ku insha Allah.
Allah ya albarka.
To muna godiya sosai. Masha Allah. To Malam Modibbo Sokoto, kana kan gaba mai muhimmanci ta haɗa ɓangarori guda biyu da kuma tasirin hakan a gare ka.
Kamar yadda nake faɗi, wato na ga impact na haɗa hakan tun a mataki na jami'a. Lokacin da muke jami'a lokacin ne na fi shagaltuwa ƙwarai da musabaka. So gaskiya yanayin yanda Alƙur'ani ya ba mu dama muke zama matsayi guda da waɗanda suke kwana a class suna karatu, mu kuma a ɗanyi na ɗan awa ɗaya, rabin awa misali. Gaskiya wannan abu ne da sai da ma abokaninmu suka dinga sha'awa hadda Alƙur'ani. Ina da abokani da ko da yaushe safe, rana, dare bokon ake yi. To amma kuma ƙarancin zuwa lectures da ƙarancin mayin bokon ƙwarai da gaske, sai mu zo kuma sai a zo kusan ɗaya.
Akwai abokanina kusan biyu da suka yi alwashin hadda Alqur'ani saboda wannan abun da suke gani.
Masha Allah. Masha Allah.
Kaga wannan,
Wato akwai wani bambanci tsakaninka da su a yanayin gudanarwar karatu.
Eh, yanayin yanda su misali suke ba da lokaci, ni lokacin na shagaltu gaskiya da musabaka.
Haka ne.
So ba, ni ba ni samun damar yin karatu haka nan da yawa haka nan. Amma ɗan kaɗan ɗin da za a yi kuma sai ka ga Alhamdulillah an samu natija.
An wuce.
To wannan shi ya sa waɗannan abokanin nawa.
Wannan ai albarkacin Alqur'ani ne.
Eh, ƙwarai Alqur'ani ne ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To wannan shi ya sa ma abokanin nawa sha'awar su yi hadda Alqur'ani.
Ya salam.
Allah.
Kuma sun haddace?
Eh, sun fara yi bayan mun kammala jami'a.
Masha Allah tabaraka.
Wasunsu kuma tun lokacin da muna yi wasu sun akan haka sun fara. Lalle.
Masha Allah tabarakallah.
Na'am.
To bari mu dawo zuwa ga wato wannan kambu naka na Modibban Sokoto.
Na'am. Na'am.
Wannan wato kambu na Modibban Sokoto, kamar yadda muka sani, wata sarauta ce ta musamman da mai alfarma sarkin musulmi da kansa ya naɗa maka.
Na'am. Na'am.
Shin dama kai ɗan sarauta ne?
Gaskiya ina ban dai sani ba, amma duk dangin mu ba wanda yake da ko title ko wani iri ne.
Ko mai unguwa?
Gaskiya ko mai ɗaki babu balle mai unguwa. Gaskiya ina ban tunani eh.
Na'am. To ya aka yi ka samu wannan matsayi daga ƙananan shekaru? Muna Malam Mustapha kaɗan taƙaita Malam Mustapha.
Mm.
Na'am, ya aka yi, me alaƙar kasancewarka da wannan matsayi a ƙananan shekaru? Galibi a yadda muka san sarauta akan ba da ita ne idan mutum yana da kuɗi ko idan mutum ya kai wani shekaru ko wasu dai dalilai na musamman.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
Ya aka yi kai a ƙananan shekaru irin naka, mai alfarma sarkin musulmi da kansa ya naɗa maka rawani kuma ya sanya ka a matsayin wato ɗaya daga cikin masu sarauta a fadarsa?
Mm. Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Ka samu wannan matsayi na Modibban Sokoto, ya aka yi aka samu wannan dama?
To kamar yadda na baka tarihi na musabaƙar mu, a lokacin da Allah ya bani nasara a mataki na ƙasa, that was 2023.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma an yi a December 2022. To wannan nasara ita ce ta babban sababi da ya sa mai alfarma sarkin musulmi ya yi tunanin ba da wannan matsayi.
Mm. Masha Allah.
Kasancewar jihar mu ta Sokoto kaga nan ne cibiya ta daular Usmaniyya da la'akari da irin gudunmawa da su Shehu Usmanu suka bayar.
Haka ne. Haka ne.
Amma kuma ita musabaƙar ta ƙasa Allah bai taɓa sa muka zo na ɗaya ba sai dai na biyu.
Mm.
Sokoto mun samu na biyu sosai ko kuma a matakin hizib 60 mun samu na ɗaya ba ma sau ɗaya ba da sauran matakai.
Na'am. Mm. Haka ne.
Amma shi matakin tafsir ko in ce gwarzon shekara sai wannan karon Allah ya ba mu na ɗaya, sai dai mu samu na biyu, na uku.
Mm.
To sai wannan karon Allah ya ba mu.
Mm.
To kuma ka san mai alfarma shine ke naɗa gwarzon shekara a national.
Mm. Mm. Haka ne.
To duk shekara idan ya je yakan naɗa gwaraza amma kuma ba daga Sokoto ba.
Sai ya gan ka.
So wannan abun ya sa yana kwaɗayin wata rana a ce ɗan Sokoto ne zai naɗa.
Eh. Na'am.
Ya yi ta faɗi wurin rufe musabaƙar mu na jiha cewa yana so ɗan Sokoto ya zo.
Eh.
To sai dai wannan tun daga 19 ina ga ko 60 nawa ne, 68 ko 86, 86 Allah dai bai ba mu ba sai 2023.
Mm. Mm. A kanka kuma.
Eh, to shine wannan shine babban dalilin da ya sa mai alfarma ya yi wannan sarauta.
Lallai. Na'am.
Kuma wannan sarautar ta sha banban ga yadda aka saba naɗin sauran sarautu.
Eh. Ikon Allah.
Idan kana ganin ƙila za ka ga an ba mutum takarda ta confirmation cewa za a naɗa ka sarautan kaza, sai a fixing date a zo a naɗa.
Eh.
To ita wannan ba wannan takardar, ranar da aka zo karrama ni kawai ranan kawai ya kira ni.
Eh. Eh. Eh.
Na zo ya ce in tsaya gefen shi. Na tsaya ya ce min kana iya aikin soja?
Eh, Allahu akbar.
Na ce a'a. Ya ce to ka zama sojan musulunci, na maka sarauta kaza. Kaga ba wani abun nan kawai bagtatan abin ya faɗo.
Allahu akbar. Eh.
Saɓanin wasu sarautu wani sai ya bi ƙafa sosai, wasu da hidimomi da sauran.
Ikon Allah. Eh. Na'am.
Amma duka wannan babu wannan sai dai ma
Sai da ma aka nemi zaɓin ka kenan, da yanzu muna da wani babban soja kenan.
ai wannan dai kamar mabuɗi ne dai zuwa ga wannan.
Na'am.
To haka gaskiya al'amarin ya kasance.
Mm.
Wannan Alqur'ani shine dalilin yin sarautar.
Mm. Na'am.
Kuma shi ita ce
Ga bokon an yi amma kuma Alqur'ani shi ya cece ka tun daga duniya.
ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai muna, muna fata
Ka kasance ɗaya daga cikin dakarun cikin daular Usmaniyya.
fata ƙwarai, ƙwarai haka tabbas.
Na'am. Masha Allah.
To wannan shine dalilina.
Ya ka ji lokacin da aka yi maka wannan naɗin a ƙananan shekaru?
Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske amma Ban ma ƙara yin farin ciki ba sai daga baya.
Mm.
Saboda abu ne da baka taɓa tunani ba, so baka ma san girman abun ba.
Haka ne.
Ka fahimce ni? Bayan an min sarauta, sai bayan ma 'yan watanni na fara gane girmanta. Saboda na an min ita, sai in je taro da kaftani haka. Sai a kira ni a ce high table misali. Sai wani malami cikin malaman mu ya kira da ya ce, "Wane, yanzu fa amma ka daina sa irin wannan kayan." To daga baya nake gane dai impact da girma, kuma nake ƙara gode ma Allah da shi mai alfarma akan wannan matsayin. Amma na ji matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske saboda karramawa ɗin. A ce ma, ya ce ma in tsaya gefen shi ya yi magana a kaina, wannan kaɗai abin da mutum zai yi shekara da shekaru yana tuna shi yana farin ciki ne.
Gaskiya ne, tabbas.
Wannan shi ne.
Kuma ga dubban matasa a cikin jihar Sokoto wanda ba su samu ita wannan damar da kai ka samu ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ko da yake mai alfarma sarkin musulmi ba sarki ne da Sokotawa kawai ba, sarki ne na musulmi gabaki ɗaya a tarayyar Najeriya.
Ƙwarai, tabbas. Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Kuma a cikin dubban matasa ko miliyoyin matasa a tarayyar Najeriya ka kasance kai ne Modibban Sokoto.
Na'am, na'am.
To ina fata in zama sakataren Modibban Sokoto.
Ai ko Modibbon kake so sai in baka.
Allah ya taimaki sarki. Ko in ce Allah ya taimaki Modibbo. Modibbo, a cikin wato tarihin rayuwarka akwai abubuwa masu faranta ƙwarai da gaske wanda ni kaina wato ina cikin shauƙi sosai wajen sauraron waɗannan abubuwa, kuma na san babu shakka zai zama izina sosai ga matasa.
Na'am. Na'am, na'am.
Musamman irin yadda aka yi gwagwarmaya kuma Allah ya sa aka dace tun a duniya kafin lahira.
Na'am.
Muna fata yadda duniya ta yi kyau, insha Allah lahira ta yi kyau.
Amin, amin, amin.
Ɓangaren harkar rayuwa ta yau da kullum, kasancewar mai alfarma sarkin musulmi ya nemi ka tafi soja ka ƙi. To ina ka faɗa? Ko wace ma'aikata kake aiki yanzu?
Gaskiya for now bani aikin gwamnati.
Na'am.
Ban fara aikin gwamnati ba tukuna. Ban kuma samu ba da na yi.
Na'am.
Na'am.
To
Sai dai ina taɓa kasuwanci wanda tun gabanin ma wannan matsayin ina cikin wannan gwagwarmaya. Shine abin da muka gada tun daga kaka. Kuma shine abin da mahaifinmu yake kai.
Na'am.
So gidanmu duk yanda mutum zai je wani digiri ya kammala, abun da zai dai zo ya shiga ne dai daga baya.
Na'am. Na'am, ma'ana duk abin da aka yi dai daga ƙarshe za a tike cikin harkar kasuwanci.
Eh, aka baba yana matsawa a yi karatun ne ba wai saboda a ci gaba da ci da karatun ba, bai da damuwa misali ko ka ci ko kar ka ci.
Na'am.
Sai dai in ka dawo a baka shawara akan kasuwa.
Na'am.
Wannan shine, kuma ina ciki tun da na kammala jami'a. Ni kaina na yi ta ƙoƙarin shiga kasuwan kafin ma kammala jami'a, amma mahaifinmu bai yarda ba.
Na'am.
Sai da na kammala sannan na fara. Ko kuma lokacin da aka fara dogayen strikes, lokacin ne na fara shiga. Ina ga muna aji uku zuwa huɗu dai. To lokacin ne na fara shiga harkar kasuwa.
Na'am.
Na'am.
To yaya ka tsinci kanka a harkar kasuwanci a matsayinka na matashi kuma ga sarauta?
Na'am. Na'am. To kamar yadda na gaya ma, gabanin sarautar aka yi kasuwar ƙwarai da gaske. So gaskiya, musamman yanayin nau'i mu na namu kasuwanci da muka gada daga mahaifi, nau'i ne na fatauci ba na cikin gida ba.
Na'am.
A je wani wuri a siyo kaya a kawo, ko kuma a sai kaya a je import ko export misali.
Na'am. Okay. Na'am.
Haka. So gaskiya kasuwanci ne wanda yana da challenges ƙwarai da gaske, amma yana da daɗi. Wanda daga cikin daɗin shi shine akwai experiences na rayuwa ƙwarai da gaske, kuma zai exposing ɗinka to businesses da dama. Saɓanin wanda za ka yi cikin gida. Shi wannan in ka je misali ka yi exporting kaya, ka samu customers ka kai musu, wani lokaci su da kansu za su baka supply akan wani abu daban ba abin da kake kai musu ba. Misali, ka ga abun da ya fara shigar da ni Nijar Yamai shine kasuwancin ƙwai.
Na'am. To.
Nakan kai ƙwai lokacin crate 300, 500, har crate 1000 na taɓa kaiwa.
Na'am.
To amma kwastomomina daga baya akwai waɗanda suke cewa in kawo musu Indomie katon kaza, ko ka kawo musu drink Coke ko Exotic, waɗanda dai ba su da su, ka kawo musu katon kaza.
Ikon Allah. Na'am.
So ka ga zai koya maka kasuwanci da dama bancin ma wannan.
Za ka cuɗanya da mutane, za ka samu gogewa ta rayuwa da kuma faɗawa ɓangarori mabambanta.
Yauwa, da mutane da dama. Yauwa, eh, da gogewa ƙwarai da gaske ta rayuwa. Haka, tabbas, tabbas. Da haɗuwa da jama'a dai kala kala.
Na'am.
Na'am.
Kenan kai ma tsunduma kai cikin harkar fatauci kenan.
Na'am.
Bayan wato kammala karatu sai aka tsunduma kasuwa kuma aka shiga cikin harkar fatauci.
Na'am. Na'am, na'am.
Duba da cewa harkar fataucin na da faɗi kamar yadda ka faɗa, shin A cikin wannan harka ta kasuwanci da kake gabatarwa a yanzu, a iya jihohin Najeriya kake gabatarwa ko kuma kana tsallakawa wasu ƙasashen banda Najeriya?
Gaskiya farkon kasuwanci na ma ni waje na fara yi. Kamar yadda na gaya ma Nijar, babban birnin Nijar Yamai shine wurin da na fara zuwa kasuwa.
Ikon Allah. Eh. Mm.
Sannan daga baya na dawo ƙila Kano ko irin Cross River Calabar ko irin su Ilorin da Ekiti haka, wuraren Lagos Lagos nan, garuruwan Yarbawa.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Amma waje na fara yi can Yamai, daga bisani na zuwa Accra, Ghana.
Mm.
Shi ma na yi kasuwanci a can.
Na'am.
Shi ma dai duk fataucin ne.
Mm.
Muna sayo manja daga Ghana, wani gari da ake ce ma Kade.
Mm.
To suna da manja ƙwarai da gaske. Kuma in ka buga expenses ɗin shi har zuwa nan zai iya wani lokaci ya fi na Najeriya sauƙi.
Mm.
So shi ma mun yi zuwa sana'an shi.
Mm.
To daga baya ne na ɗan dawo na fara yin na cikin gida haka a hankali a hankali.
Mm.
Amma wancan shine wanda na fara yi. Ko shi wannan na cikin gidan dalilin wannan sarautar da wasu al'amura dai irin programs da taruka da engagements dai ya sa ba ni samun damar yin nisa sosai.
Mm. Mm. Eh.
Kuma ka san akwai bambanci tsakanin lokacin da mutum yake da engagement da lokacin da bai da.
Na'am.
Haka lokacin da mutum baya da aure da lokacin da yake da.
Haka ne. Haka ne.
Mutum zai iya nisa ya je sai ran da ya ga dama ya dawo. Ba wanda zai ce saboda.
Haka ne.
To duk wannan dalilan dai su suka sa na dawo yin na cikin gidan.
Mm. Masha Allah. Na ji ka ambaci iyali.
Na'am.
Modibbo dai yana da iyali kenan.
Eh, akwai.
To, sai a ba su haƙuri su mai da. To masu kallonmu da sauraronmu, kada ku sha'afa. Muna tare da ku kai tsaye a cikin shirinmu na Dandalin Matasa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu ta Afirka TV 3 da kuma tashar Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a kan zangon FM. Muna tattaunawa cikin wannan shiri tare da Gwani Nura Abdullahi Bello, wanda aka yi wa lakabi ko kuma wanda yake ɗauke da sarautar Modibban Sokoto a ƙarƙashin masarautar mai alfarma Sarkin Musulmi na tarayyar Najeriya, Sarkin Musulmi na wato da ke fada shi take jihar Sokoto. Muna dakon kiranku domin shigowa don tofa albarkacin bakinku cikin wannan tattaunawa da take gudana kai tsaye a cikin wannan shiri. Modibbo, to ga kira ya shigo. Na'am, salamu alaikum Malama Ruqayya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina wa malam fatan alkhairi.
To Modibbo za ki ce, Modibbo Sokoto.
Eh, dukan ku gabaki ɗayan ku ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah, Modibbo yana amsawa. Da fata
Mu ma sa mu addu'a Allah ya sa mu da yaranmu da iyayenmu da ƴan uwanmu Allah ya sa mu zama kaman shi ko mu fi shi ma.
Na'am. To masha Allah, ai shi ma sai dai fatan ku fi shi ko kuwa?
Ƙwarai da gaske.
To dukan mu dai Allah ya sa mu dace.
To amin ya rabbi, muna godiya sosai Malama Ruqayya, da fatan Allah ta'ala ya sa a samu damuna mai albarka.
Amin ya Allah, mun gode. A sa mu addu'a mu ƴan Maiduguri dan Allah sosai da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu.
Masha Allah. To, to insha Allah, insha Allah, Allah ya sanya albarka. Mai girma Modibban Sokoto, harkar wato kasuwanci tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ba da gudummawa a kai a yanzu. Kuma alhamdulillah an samu Ƙur'ani. Kuma kamar yadda ka faɗa har ɓangaren ƙira'o'i ana taɓawa.
Tabbas.
Shin an fara tunanin assasa kamar makaranta ko wani tsari da zai taimaka wajen ilmantar da yara banda harkar kasuwanci da sana'a?
To gaskiya gabanin fara nau'in kasuwanci na fatauci lokacin da nake jami'a kenan.
Na'am. Na'am.
Ina ga tun ina secondary ina karantarwa a Islamiyya gwargwadon daidai irin tamu gudunmawar da za mu iya badawa har ina ga har shekarar 2019.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To wannan dalili na fatauci yauwa shi ya sa na daina karantarwa Islamiyya.
Kasuwanci. Mm.
A ce misali gani lazim, lazim ga ɗalibai na ga aji na, sai dai idan dama ta ba da a shiga a ba da gudunmawa.
Mm.
Amma la'akari da irin tahe-tahe da nake lokacin na ga karatun yaran zai samu matsala, sai na hannunta su ga wani abokina.
Mm. Na'am.
To amma ban gushe ba gaskiya muna Shirya shirarwa waɗanda za su ƙarfafa yara musamman akan abin da ya shafi Ƙur'ani, kamar Quran quiz, mutashabihat quiz, calligraphy quiz, duka muna shiryawa ƙwarai.
Na'am, wannan duka a ƙarƙashin jagorancinka.
A ƙarƙashin Modibbon Sokoto Foundation.
Masha Allah, tabarakallah.
Wannan mun gabatar a August na shekara 2 da suka wuce. Wannan makaranta 20 suka yi musharaka Sokoto A waɗannan programs na gaya ma Quran quiz, wanda shi mutashabihat, wanda zai taimaki yara wurin tantance wurare masu kamanceceniya da juna, sai abun da ya shafi calligraphy, rubutun Alkur'ani.
Na'am.
Saboda mu yankin mu ba irin nan ba ne zuwa gabas. Kaga daga nan zuwa gabas sai ana rubutun Ƙur'ani, mu kuma ya ƙaranta gaskiya wurin mu.
Na'am. Ƙwarai.
Sai muka fito da wannan quiz na calligraphy. Sannan kuma bancin shi mun yi quiz na aswat, musabaqatu ajmalil aswat, duka a ƙarƙashin wannan foundation.
Masha Allah.
Kuma muna fatan insha Allah nan zuwa September za mu ƙara shirya irin shi. So bancin haka kuma muna shirya ziyarat na Islamiyya, duk dai ƙarƙashin wannan abun nan. Ziyarat na Islamiyya, a je a gaisa da su, a ba su shawarwari, kuma a ɗan shirya masa wani ɗan ƙware-ƙwaren kacici-kacici, a ba su kyaututtuka. Wasu kuma misali wasu lokuta muka je a raba ƙur'anai waɗanda shi mai alfarma sarkin musulmi ake ba shi daga ƙasar Saudiyya.
Na'am. Na'am.
Yakan ba mu aje Islamiyya a rarraba da wuraren da suke buƙata.
Masha Allah, tabarakallah.
So amma assasa wuri na dindindin insha Allah za mu yi tunani haka nan, ko da online ne misali, tun da shi ana iya yin shi remotely.
Masha Allah. Insha Allah.
Yauwa insha Allah.
Masha Allah. To ga kira ya ƙaraso. Na'am, bismillah Malam Yusuf. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka dai.
Malam Yusuf, Malam Yusuf daga jihar Gombe, barka da kasancewa tare da mu, ga ka ga Modibbon Sokoto. Da fatan ka saurari yadda hirar tamu ta gudana.
Malam, malam, na kira ne na yi fatan alkhairi da kuma godiya akan shirin da ake yi na matasa. Amma malam, ina so ne a ɗan ja hankalin mu akan yadda za mu ci gaba da karatu Islamiyya bayan kuma muna makarantun jami'a, domin wani zai tashi da karatun Ƙur'ani amma ba zai na samun dama yana yin, daga ya shiga jami'a shikenan karatun Ƙur'anin ya tsaya.
Haka ne. To insha Allahu Modibbo zai ba da shawara akan wannan tunatarwa da kai. Muna fatan alkhairi gare ka da sauran ɗaukacin al'ummar jihar Gombe, tare da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Africa TV 3. Modibbo, akwai ɓangaren wato ɓangaren kamar ayyuka na alkhairi da sauransu da ka ambata. Kuma na ji gabaki ɗaya ayyukan suna da alaƙa da ƙara ƙarfafa musamman ɓangarori na Alƙur'ani.
Na'am.
A duk sanda ake magana ta Alƙur'ani ba za a manta da tsangayu ba, duk da ka yi nuni kan cewa a yankinku kamar akwai ƙarancin wannan tsarin.
Na'am, na'am.
Amma a inda ake da waɗannan tsare-tsaren, wane irin tanadi kuke wa irin waɗannan makarantun ƙarƙashin wannan foundation na Modibbo?
Wanda wurin da ke da tsari na tsangayu?
Na'am.
To gaskiya la'akari da cewa su wuraren da suke da tsari na tsangaya, wurare ne da alhamdulillah an samu ƙwarai da gaske kuma ana bisa tsari mai kyau, saboda wurare ne da aka assasa shekaru da dama. Dan na taɓa tafiya garin Kura, na ɗan exploring ya yanayin wurin yake, kama daga tarihin wurin, ta'asis na wurin da yanda dai tsarin karatunsu yake tafiya. To gaskiya abu ne wanda su alhamdulillah an riga an kafu. So for now gaskiya ina ga sai dai daga baya ƙila muyi tunani in har akwai wani gudunmawa da za a iya bayarwa ta gefen ƙila ko ba akan tsarin karatu ba, abin da ya shafi tun da makarantun ne na boarding, ƙila abin da ya shafi ɗan tallafi ƙila na ababen bacci da abinci idan ƙarfi dai ya kai.
Na'am.
Insha Allah mun samu cooperation, insha Allah za mu yi nazarin wannan.
To masha Allah. Wane kira za ka yi musamman ga matasa wajen yin riƙo da Alƙur'ani da sauran karatuttuka na addini kamar yadda ɗan uwa mai kira na ƙarshe ya nema?
Na'am, ya tambaya. Na'am. To kasancewa yanzu muna lokaci na media, modern era ko in ce media era misali. So matsawar mutum ya fara, kai ko bai fara ba, yanzu akwai shirarwa da dama da mutum zai iya yi karanta Alkur'ani mai girma ga malamai ƙwararru kuma su mashi gyara.
Kuma at the end of the day ya amfana da karatun kuma ya samu ijaza ma akan cewa ya karatu ga malam. Ni kaina har yanzu ina karatu online misali ga malamin mu Sheikh Nazir da kuma misali wasu malamai. Ko da bani gida mukan yi a misali WhatsApp call kai a da'in karatu. To ana yi irin wannan sai in ba a bincika. Ana yi a tsaruka na Telegram da dai idan mutum ya bincika zai gani. Malaman da za ka yi karatu wurin su ka karanta ka ba su hadda Alkur'ani. Kuma a yi karatu na wani littafi irin su Tuhfatul Atfal, Jazariya, Shatibiya da sauransu. So duk wanda Allah ya sa ya bar comfort zone ɗin shi, ya bar gida yana jami'a, to insha Allah in dai har zai iya sa data to zai iya yin waɗannan karatuttukan. Kawai a bincika irin Telegram da sauransu za a samu irin waɗannan malamai.
To masha Allah.
Na'am.
Modibbon Sokoto, kasancewarka gwani na Alkur'ani, wanda ita kanta wannan sarauta an same ta ne albarkacin Alkur'ani. Za mu so ka rera mana abin da ya sauka na Alkur'ani saboda mu karkare da shi. Na san ba ni kaɗai ba, har masu bibiyar mu suna nan sun dukufa ƙwarai da gaske wajen jin ko son su ji wani yanki ko wani abu da ya sauka na Alkur'ani daga sautinka.
Na'am.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. الحمد لله.
Allah ya barik fikum.
آمين وإياكم.
Allah ya saka da alkhairi.
آمين آمين.
Masha Allah, tabarakallah.
شكرا.
Lallai babu ƙarya ga wanda ya ce Alkur'ani abincin ruhi ne. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma gwani Abdullahi Nura Muhammad Bello Modibbon Sokoto, bisa wannan dama ta kasancewa ɗaya daga cikin bakin wannan tasha tamu ta Afirka TV 3 ƙarƙashin shirinmu na dandalin matasa.
Masha Allah.
Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin amin.
Muna fatan kuma insha Allah ta'ala a duk sanda aka shirya yin gagarumin shiri a ƙarƙashin wannan gidauniya taku ta Modibbo Foundation, za a gayyaci Afirka TV 3 domin ta naɗi abin da ya sawwaka na wato shirin naku.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske tare da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Insha Allah. Jazakumullah.
Kuma muna fatan za a miƙa mana gaisuwa ta musamman zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya.
Insha Allah. Amin amin.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin amin.
Allah ya ƙara mana jajirtattu masu zuciya da ruhin musulunci irinsu. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin amin. Shukran, jazakumullah.
Masu kallonmu da sauraronmu, mun kasance tare da Malam Kwance Gwani Nura Abdullahi Bello, Modibban Sokoto, wanda muka tattauna tare da shi game da muhimman al'amura da suka shafi rayuwarsa da kuma gwagwarmayarsa. Babu shakka akwai darasi sosai cikin wannan tattaunawa da muka gabatar. Waɗanda ba su samu kallon cikakken shirin ba suna iya leƙawa shafinmu na Facebook mai ɗauke da sunan Africa TV 3 domin samun cikakken shirin, ko kuma garzayawa tasharmu ta YouTube channel mai ɗauke da sunan Africa TV 3 domin samun shirin a can. Muna fatan alkhairi gare ku, musamman wanda ke bibiyan mu a tashar mu ta Salam Africa Radio, tare da fatan Allah Ta'ala ya sa mu dace baki ɗaya.
Amin, amin.
Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin, amin.
Duka duka da wannan ne muka zo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin babban bakon namu, wato Modibban Sokoto, da kuma ɗaukacin uwa da suka taimaka wajen isowar shirin gare ku, musamman ɗan uwa Ammar Muhammad Suleiman da Mustapha Abdullahi Guru da Mustapha Muhammad Mala da sauran masu ba da gudunmawa wajen isowar wannan shiri gare ku, musamman ɓangaren wato social media ƙarƙashin jagorancin Injiniya Aliyu Muhammad, wato Abba Ali, da ɗaukacin ma'aikatanmu, muna fata alkhairi gare ku. Ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Saleh Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan za mu ci gaba da kasancewa ta tashar Africa TV 3 insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.